Security a jiha, chief security a jiha, ya ce wai bai da abin da zai iya yi a kan tsaro, wai sai abin da gwamnatin tarayya ta yi, saboda ya rena wa mutane hankali. Kuma ka zo kana kare su, wai kana ganin hujja ya faɗa. Ina hujjar da ya faɗa? Me dalilin sa? Ya san bai iya kare al'ummar, ya zo ya ce zai yi. Dan me ya ƙarya da abin da ya san ba zai iya ba? Dan me ya ƙarya? Akan haka fa ya zaga in riƙa magana da mutane, local government by local government, ward by ward, yana cewa zai iya. A lokacin da yake alkawari, yake ɗauka alkawari, bai san cewa bai da soja da 'yan sanda ba ne sai yanzu da yake kai? Kuma dan me ya zargi wancan da ya wuce a lokacin da ya san wancan din ma bai da soja, bai da ɗan sanda? In kana magana kuma adawa ne gwamnati tarayya ko raba adawa ta siyasa, a wancan lokacin su ma haka ne. Amma za ku soki Matawalle, za ku soki Aminu Waziri, za ku soki wani, amma Dauda ba za ku iya fitowa ku soke shi ba saboda kuna da wata ɓoyayyar alaƙa. Wallahi abin da Dauda ya faɗa ƙarya ne, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi. Chief security a jiha ƙarya yake ya ce bai da abin da zai iya yi kan tsaro, wai sai abin da gwamnatin tarayya ta, ya san ƙarya yake yi wallahi. In ko haka ne, tun daga kan Abdulaziz Yari zuwa ga shi Matawalle, duk suna da uzuri, kar kuma a zarge su akan matsalar tsaro, domin su ma ba su da dama da iko sai abin da gwamnatin tarayya ta yi, kuma kowa ya san lokacin gwamnatin Buhari ce. Bangare na farko, wasu tambayoyi ne da zan jefa su ga mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a Dauda Lawal Dare. Ya yi wasu maganganu waɗanda na ga wasu da yawa sun rudu da waɗannan maganganu, har wasu daga cikin malamai ma sun ɗauke su a matsayin hujja ko kuma dalilai da suke ganin abin da ya faɗa gaskiya ne ko kuma yana da gaskiya. Waɗannan maganganu da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, ina son bidiyo, ba na son bidiyon ya tsawo, zan takaita su ƙwarai. A dunkule tambayoyi ne ni zan jefa masa da kuma waɗanda suke kare shi da sunan malinta ko kuma waɗanda suke kare abubuwan da ya faɗa. Mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi magana akan abin da ya shafi wato ainihin cewa bai da wato ainihin wani gudunmawa ko wani abu da zai iya yi a matsayin shi na gwamna kan abin da ya shafi tsaro. Gwamnatin tarayya ita ke da wuƙa da nama. Inda yana da wuƙa da nama a hannunsa, to da a wata 2 zai iya magance matsalar tsaron da take damun al'ummar jihar Zamfara. Ya jefa zargi ga gwamnatin tarayya cewa da sojoji da 'yan sanda suna karɓar umarni ne daga sama, ba wato ainihin a gurinsa ba a matsayinsa na mai girma gwamna ko a matsayinsa na gwamnan jiha. To tambaya ta a nan shine, da malaman da suke kare shi, malamai masu kare 'yan siyasa, kuna tuhumar wasu da kare 'yan siyasa kuma kuna kare 'yan siyasa. To tambayar da ku da shi ku taru ku amsa ta. Shin don Allah dama mai girma Dauda Lawal Dare tun kafin ya shigo gidan gwamnati, don Allah, don girman Allah, bai san cewa soja da 'yan sanda ba a hannun gwamnatin jiha suke ba, a hannun gwamnatin tarayya suke? Don Allah bai san wannan ba sai da ya shigo gwamnati? Tambaya ta farko kenan. Kai da zaka zage ni ko ka ce kuɗi aka bani, don Allah in ba zai iya amsa ba, kai ka amsa. Sai yau da gwamna Dauda ya shigo gwamnatin jiha, ya shigo ya zama gwamnan jihar Zamfara, ya san cewa soja da ɗan sanda dama ba a hannun gwamna suke ba, a hannun gwamnatin tarayya suke? Tambaya ta biyu, ko a kan shi ne kadai ake wannan? Duk sauran sojoji da jami'an tsaro na ƙasa na sauran gwamnoni, su gwamnonin na da iko a kansu, shi kadai ne aka hana ma iko da safarta da juya soja da ɗan sanda? Shi kadai ne a hana ma, koko haka yake ka'idar, haka yake a dokar Najeriya? Tambaya ta biyu kenan. Shi kadai aka hana ma, koko duk gwamnonin nan a haka tsarin yake, amma su suke iya yin su akan abin da ya shafi al'ummar su? Tambaya ta farko kenan ko ta biyu. Tambaya ta uku akan wannan matsalar ta zargin gwamnatin tarayya, shin don girman Allah Dauda bai sani ba ne wannan abin da ka zagaya local government guda 14 na jihar Zamfara, ka ce za ka kawo musu tsaro, ka ce za ka yi iyayi wajen ka yaƙi ta'addanci? Kowa ya san da tsaro kai kamfen, kuma da tsaro ka samu takara, kuma da tsaro ka ci zaɓe. Lokacin da kake kamfen kake zagayawa, Ka zaga Bungudu, ka zaga Maru, ka zaga Mafara, ka zaga wato ainihin Nahuce, ka zaga kaza, sauran local government ɗin Ƙaura da waye da sauran local government ɗin jihar Zamfara, har local government guda 14. Lokacin da ka zaga kake ce musu za ka yi maganin tsaro, don Allah baka sani cewa ba soja da 'yan sanda ba a hannun gwamnatin jiha take ba, hannun gwamnatin tarayya? Dama baka sani ba kai wa mutane alkawari? Don Allah baka san wannan ba? Ku masu kare ku shi, don Allah Dauda bai san wannan ba? Amma da ya zaga kamfen ya riƙa yi mutane ƙarya da zai kawo musu tsaro. Dauda na Hondare bai san wannan ba? Don Allah kar ka yi zagi, ka amsa tambayar. Duk inda ya zaga, abin da yake ce musu, in Allah da zai yi maganin tsaro, zai yi maganin ta'addanci, kuma da yardar Allah sai ya kawo ƙarshen su. To lokacin duk da kake ɗaukar wannan alƙawari, ba ka da masaniyar cewa ashe matsalar tsaro, matsalar soja da 'yan sanda ba a hannun gwamna suke ba, hannun gwamnatin tarayya suke? Dama baka san wannan ba, ka zo ka ɗau alƙawarin da ka san ba za ka iya ba. A lokacin baka sani ba ne? Tambaya ta gaba zuwa ga Dauda, da ka zargi Matawalle da tsaro, ya lalata tsaro, ya haɗa kai da 'yan ta'adda, ya yi waye, shi a lokacin Matawalle, shi gwamnatin tarayya ta ba shi soja da 'yan sanda ne kace bai iya ba, kace kai za ka zo ka iya? Ko shi a lokacin shi ma bai da hannu, bai iya juya soja ko 'yan sanda? Idan ka san cewa Matawalle bai da iko da soja da 'yan sanda a lokacin, ka zarge shi da matsalar tsaro, ka zarge shi da bai iya ba, ka zarge shi da yana da alaka da ta'addanci, to kai yau ne zai hana a zarge ka? Tunda abin da kace wancan bai iya ba shine kace kai zaka zo ka iya, don me zaka ce yau ba za ka iya ba saboda gwamnati tarayya ita ke da soja da 'yan sanda? A lokacin Matawalle baka san gwamnatin tarayya ke da soja da 'yan sanda ba? In kana maganar gwamnatin APC ne a sama, kai kana PDP. Matawalle ya yi gwamna ne yana PDP, a lokacin gwamnatin Buhari ne APC a sama. Don me yasa ka zargi Matawalle da matsalar rashin tsaro? Don me yasa ka ce bai iya ba? Don me yasa ka ce da shi aka haɗa hannu kan ta'addanci? Me ya bambancin mulkin da kake a yau kana gwamnan PDP, gwamnatin tarayya APC, da wannan Matawalle yana gwamna a PDP a jihar Zamfara, kuma gwamnatin Buhari tana gwamnatin APC? Me bambanci? Idan ko ka zargi Matawalle ne, ka san abin da yake yi daidai ne, ka san cewa bai da iko akan soja da 'yan sanda, ka kuma zargi cewa bai iya ba, kai zaka iya, ka ci amanar Matawalle kuma ka ci amanar mutanen Zamfara, kuma Allah ba zai barka ba. Shine abin da jarabawa da Allah ya maka a yau. Mu bambanci, mu bambanci. Ka zaga ko ina ka ɓata sunan Matawalle. To lokacin da kake zagin Matawalle tsaro kaza, shi Matawalle yana da soja da 'yan sanda ne? Ko gwamnatin tarayya tana tare da Matawalle ne a lokacin? Mu ji tsoron Allah, mu riƙa sa Allah a cikin zukatanmu, kuma mu sani duk maganar da muke faɗa za mu maimaita ta a gaban Allah. Kuna siyasantar da jinin al'ummar jihar Zamfara. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma ina malaman da suke kare ka? Su fito su amsa waɗannan tambayoyin. Su da yawan malaman sun ta sukar Matawalle a baya, sun soki Aminu Waziri Tambuwal a Sokoto, sun zarge su da ta'addanci. Lokacin da kuke zargin Matawalle, kuke zargin Aminu Waziri Tambuwal akan matsalar tsaro, ba ku san cewa ba su da soja da 'yan sanda ba ne? Me yasa ba ku ba su kariya ba irin kariyar da kuke ba Dauda a yau? Ku ce wai bai da wai gwamnati tarayya ta hana shi aiki. A lokacin gwamnati tarayya ta ba wa Aminu Waziri Tambuwal damar aiki? A lokacin gwamnatin tarayya ta ba wa Matawalle damar aiki, kuka riƙa sukar Matawalle, kuka riƙa sukar Aminu Waziri Tambuwal. Dan me yau ba za ku soki Dauda ba? Kuna cewa wasu na kare 'yan siyasa, kuma ba kare shi kuke yi ba? Don me yasa a yau ba za ku soki Dauda ba? Me bambancin halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki a lokacin Dauda da halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki a lokacin Matawalle? Me bambanci? Wace dama ce Matawal Dauda bai same ta ba a yau don yana gwamnan PDP, wanda Matawalle ya same ta a baya, ko Aminu Waziri? Kuka soki Aminu Waziri da Matawalle, a yau kuka gagara sukar Dauda. Sai kun fito kun faɗi dalili. Wace dama ta baku wannan? Wace dama ne Matawalle ya samu da Aminu Waziri wanda a yau Dauda bai same ta ba? Ko dokar yau ta canza? Sai yau ne doka ta canza cewa wato ainihin gwamna bai san cewa bai da alaka da soja da 'yan sanda ba? Tun da aka ba demokuraɗiyyar Najeriya ba haka ake ba. Yau Dauda ya san wannan?
Ok, Dauda ne wankakke, amma Aminu Waziri Tambuwal da aka yi shekara 8 ana zarginsa, ana cin mutuncinsa, amma Matawallen Maradun da kuka ci mutuncinsa a shekara 4 nan kuka ce bai iya ba, shi a lokacin yana gwamnatin tarayya ta bashi dama soja da 'yan sanda ne? Ok, duk ba ku san wannan ba sai akan Dauda. Munafukan Allah, makiya Allah, masu kare azzalumai. Akwai masu kare azzalumai kamar ku? In ba kare azzalumai da kare zalunci ba, ya gwamna yana chief security a jiha, chief security a jiha, ya ce wai bai da abin da zai iya yi a kan tsaro, wai sai abin da gwamnatin tarayya ta yi, saboda ya rena wa mutane hankali. Kuma ka zo kana kare su, wai kana ganin hujja ya faɗa. Ina hujjar da ya faɗa? Me dalilin sa? Ya san bai iya kare al'ummar, ya zo ya ce zai yi. Dan me ya ƙarya da abin da ya san ba zai iya ba? Dan me ya ƙarya? Akan haka fa ya zaga in riƙa magana da mutane, local government by local government, ward by ward, yana cewa zai iya. A lokacin da yake alkawari, yake ɗauka alkawari, bai san cewa bai da soja da 'yan sanda ba ne sai yanzu da yake kai? Kuma dan me ya zargi wancan da ya wuce a lokacin da ya san wancan din ma bai da soja, bai da ɗan sanda? In kana magana kuma adawa ne gwamnati tarayya ko raba adawa ta siyasa, a wancan lokacin su ma haka ne. Amma za ku soki Matawalle, za ku soki Aminu Waziri, za ku soki wani, amma Dauda ba za ku iya fitowa ku soke shi ba saboda kuna da wata ɓoyayyar alaƙa. Wallahi abin da Dauda ya faɗa ƙarya ne, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi. Chief security a jiha ƙarya yake ya ce bai da abin da zai iya yi kan tsaro, wai sai abin da gwamnatin tarayya ta, ya san ƙarya yake yi wallahi. In ko haka ne, tun daga kan Abdulaziz Yari zuwa ga shi Matawalle, duk suna da uzuri, kar kuma a zarge su akan matsalar tsaro, domin su ma ba su da dama da iko sai abin da gwamnatin tarayya ta yi, kuma kowa ya san lokacin gwamnatin Buhari ce. In kuwa haka ne, ba dalilin da zaka zargi waɗancan. In dai gwamna bai da abin da me amfanin chief security da ku da kuke kare shi da shi Dauda ya fito ku gaya mana me ma'anar chief security a jiha. Sannan Dauda, ka san cewa gwamnatin tarayya ita ke da matsala akan tsaro, ita ke iya magance ta, amma ka je ka ɗebi yaran talakawa ka sa su askarawa. In ban da zalunci, ka je ka ɗebi yaran talakawa kai musu training, ka kwashe kuɗin jiha ka kai training, ka zo ka sai musu uniform, ka zo ka sai musu bindigu da kayan aiki. Shin gwamnatin tarayya ta baka umarni ka ɗau askara ko ka ɗauka a matsayin ka na chief security na jiha dan kana ganin za su iya kare jihar ka? Me yasa ɗaukar su da kai bai iya maganin matsalar ba? Ok, dama ka ɗauke su ne kawai dan ka ɓata kuɗin jiha. Ka san cewa askara wannan ba za su iya yaƙi ba da bandit, kawai ka ɗauke su ne don ka ɓata kuɗin wa, ka yaudari mutane cewa kai da gaske kake yi. In ba haka ba, me yasa kai askarawa? Me yasa askarawa ba su magance matsalar ba? Me yasa kai askarawa? Ba gwamnatin tarayya ta baka dama ba kuma ka yi su, kuma ka sai musu bindigu, sun kasa magance matsalar? Dan kai ka sani, wato askarawan kayi ne dan kawai ka ci kuɗi. Yau da kafa su yau shekara nawa da wata nawa? Don Allah, mutum nawa suka kashe bandit? Su kuma su nawa aka ce? In an isa, gwamnatin jihar Zamfara ta isa ta fito mana da adadin askarawan da aka kashe da kuma adadin askarawan da su kuma suka barayin da askarawa suka kashe. Ka zo ka ɗebi 'ya'yan talakawa sai kashe su ake yi, ka ba su bindiga wanda ka san bata kai 1/10 bindigar da ke hannun barayi ba. Kun sa ana ta kashe 'ya'yan talakawa, kun kwashe kuɗin jiha, kun kafa naku security. Duk da ka kafa su, dama baka san cewa gwamnati tarayya ke da soja da 'yan sanda ba, ka zo ka kafa askarawa. Sai yanzu ka gane askarawan ba sa yi, kuma ba za ka iya soke su ba, kuma ka gane abin da aka kafa su dan shi ba zai yiwu ba. Sannan wai kalmar da ya faɗa, wasu suke ganin wai kamar wata kalma ce ko kamar wata magana ce mai kyau ko ta ƙwarai. Wai ya ce wai yana kallon shige da ficen barayi da duk motsinsu, ya ce yana gani. Kai baka san wannan kalmar abin zargi ba ce a gurin ka Dauda, da duk waɗanda suke kare ka a matsayinka na chief security na jiha, da kake da wato ainihin askarawa da ka ɗiba dubunnai ka ba su makamai da bindiga, kuma kake da na'urar da take nuna maka dukkan wani ɓarawo da ke cikin dajin jihar Zamfara. Wallahi in baka ɗau mataki akan su ba, kai Allah zai tambaya, ba gwamnatin tarayya ba. Me amfanin askarawan da aka baka? Dama ka san askarawan ba za su iya ba ka ɗebe su, to me amfanin ɗiba su? Ka soke su kawai. In har ba za su iya ba ka ɗebe su, ka san inda barayi suke, kana ganin shige da fitan su, kana da askarawa, ka sai musu bindiga, to dama don me ka ɗebe su? Don me ka ɗauke su? Da ku da kuke kare shi da shi, ku amsa mana dan Allah, dan me ya ɗauki askarawa? Me da yin ɗaukar su?
Ok, ka san ba za su iya ba, ka kwashe su kawai don ai wasa da kuɗin jiha? Tun da har kana da na'urar da tana nuna maka duk wani bandit shige da fitansa, kuma kana da jami'an tsaronka wanda kai creating ɗinsu, umarninka suke ji, su jira kawai suke ka ce a kashe su kashe, ka ce a kama su kama. To don me ba za ka ba su umarni su shiga su kamo ba? Kuma dama mafi yawancin su mushrikai ne, suna bacewa, suna kaza, ba sa jin bindiga, ba sa waye. Su shiga mana, tunda kana da na'ura da take nuna maka. Ko gwamnatin tarayya ta hana ka tura su, gwamnatin tarayya ta hana ka shiga su shiga su kamo su, sai ka fito ka gaya mana gwamnatin tarayya ta hana askarawa aiki, soja da 'yan sanda. Kuma dama wannan ba wai akan ka aka fara ba, kuma doka ba za ta canza akan ka ba. Suna ɗaukar umarni ne daga sama. Wannan haka yake, ka'ida ne. Sojoji suna da shugabansu na ƙasa, suna da na jiha, suna da local government, haka 'yan sanda, wanda daga can suke karɓar umarni. Amma askarawa naka ne, kai create ɗinsu, maganar gwamna suke ji. To gwamna na da na'urar shiga daji da take nuna komi, kana da askarawa kuma ka sai musu bindiga, me suke yi? Ko lalatattu ne? Ko dama sun ɗau abin da ba za su iya ba ne? Ko kai ma ka ɗau waɗanda ba za su iya ba, kawai an yi ne don a yi siyasa a ci kuɗi? Waɗannan tambayoyin muna jira gwamna Dauda Lawal Dare ya amsa su, da duk waɗanda suke kare shi, malamai 'yan son zuciya da 'yan shan miya masu kariyar 'yan siyasa. To ku fito ku amsa mana waɗannan tambayoyi. Babu wani abin yabawa a cikin maganganun da in ma zargi ne da ike ma wasu, wallahi zargin kansa zai faɗo. Ka zo ka sa siyasa da damuwa akan Matawalle, sai an yi magana ku ce kuɗi aka bamu. Ni inda ma za a ga Matawalle ban sani ba, wallahi ban taɓa alaƙa da shi kowace iri ba. Amma in dai wannan maganar da kai shi ne dalilin da zai sa a zargi Matawalle, wallahi ƙarya kake, kuma kai ma a cikin zargi kuke. Kuna nan kin junan ku, kun ki ku haɗa kawunan ku, kun ki ku ceto jihar nan cikin bala'i da musiba, kun siyasantar da jinin al'umma, kun siyasar da jinin al'umma. To waɗannan tambayoyi muna jira gwamna ya amsa su, da duk wanda zai mana comment section yan zagi, kar ka yi zagi, ka amsa su don Allah. Amma za ka yi zagi, fara amsa su, ka fara amsa su tukuna. Bari maimaita su. Tambaya ta farko da Dauda ya ce gwamnatin tarayya ita ke da wuka da nama akan tsaro, don Allah bai san wannan ba kafin ya hau gwamna? Dama bai san gwamnatin tarayya ke da soja da 'yan sanda ba? Don Allah bai sani ba sai da ya hau gwamna? Tambaya ta biyu, don Allah bai sani ba cewa a dokar a kan shi ta fara aiki, ko haka take har lokacin Matawalle da su Abdulaziz Yari da sauran gwamnonin da aka yi? Me yasa ya zargi Matawalle da rashin tsaro alhali ya san cewa Matawalle bai da soja, bai da 'yan sanda? Tambaya ta uku, me bambancin mulkin da Matawalle a lokacin yana gwamnan PDP, gwamnatin tarayya ta APC ta Buhari, da shi yanzu da yake gwamnan PDP, gwamnatin tarayya kuma tana APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu? Me bambancin mulkinsa da na Matawalle da zai zo i zargi gwamnatin tarayya? Me yasa bai bawa Matawalle kariya ba a lokacin, tunda ya san shi ma Matawalle bai tare da gwamnatin tarayya, kuma shi ma bai da soja, bai da ɗan sanda? Ya amsa mana wannan, kuma ku amsa mana. Ko yana nufin bai san wannan ba sai da ya shiga gwamnati? Tambaya ta gaba, me dalilin da yasa ya ɗau askarawa? Me dalilin da yasa gwamna ya ɗau askarawa? Dama ba ya ɗauke su ba ne don su yi aikin da soja da 'yan sanda suka kasa, tun da bai da umarni, bai iya ba su umarni? Dama ba shi ba ne manufar da sa ya ɗauke su? Idan ita ce manufar, tun da yana da na'urar da ya gano duk inda 'yan ta'addar jihar Zamfara suke, shi ne yake jira? Su ne suke jira? Ba don haka ya ɗauke su ba su je su kashe su mana? Ko gwamnati tarayya ba ta ba shi damar askarawa ma su shiga su kashe 'yan ta'adda ba? Ya gaya mana. Ko ya san cewa askara wannan ba za su iya faɗa da bandi ba, ya je ya ɗebe su don ya lalata, ya ɓata kuɗin jiha, ya yaudari al'umma, ya yaudari mutanen jihar Zamfara, ya yaudari gwamnatin jihar Zamfara da talakawanta? Dauda ya kamata ya fito. Babu wani abin yabawa a cikin maganganun da yi, ko wai abin tausayi, a'a, abin zargi ne ma akan shi. Kuma ya fito ya gaya mana me ma'anar chief security na jiha, ya zo ya gaya mana. Allah ya sa mu dace. In ba ku da amsa sai kamu, muna nan muna jira. Mu they are ready to die. In kama mu za ka yi, in kashe mu za ka yi, duk mun shirya. Allah ya datar da mu kuma Allah ya.